Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. A yau muna tare da babban darakta daga masana'antar Kannywood, sannan kuma ɗan gwagwarmayan siyasa a yau. Kada ku matsa ko ina, za mu gayyato muku Ahmed Bifa. Barka da zuwa sa.
Sannunku.
Bismillah. Barka da zuwa sa.
Barka dai.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Yanzu babu wata matsala.
A babu matsala.
Ya labarin shinkafa?
A shinkafa tana nan.
To.
Wacce daga cikin shinkafa?
An karɓa?
An karɓa.
Sa kwanakin baya, by the way, kwanakin baya kana ɗaya daga cikin manya a Kannywood waɗanda suka caccaki gwamnati, musamman ta ɓangaren abin da ake ba wa 'yan uwanka a masana'antar Kannywood.
Haka.
Musamman ta ɓangaren raba shinkafa da sauran abubuwa.
Wannan haka yake.
Ka nuna ɓacin rai, ka nuna bai kamata ba. Akwai abin da industry take buƙata fiye da wannan shinkafa.
Gaskiya ne.
Sai kwatsam muka ganka kai ma kana bayani, kana ce ma mu ne ba mu gane ma yadda mulkin take tafiya ba. Ya mun buɗe. Yaya labari take, ko kai ma ka karɓi kason ka ne?
Ba karɓa ne ba.
To.
Ai ina ganin yanzu na wuce in yi siyasar kuɗi. Abin da isa mutane suke tunanin kowa ma yana iya siyasan kuɗi, suna ganin kowa yana da irin son zuciya ko kowa ma mabuƙaci ne. Ni Allah ya sani ban ɗaya daga cikin mutanen da zan yi abu saboda kuɗi, saboda ni ban ɗauki kuɗi a komai ba. Duk wanda ya san ni shekara da shekaru ya san in ina da buƙatar in fa haka kuɗi, akwai hanyoyi da yawa da 'yan uwana suka bi zan bi in yi kuɗin. Amma ƙin yi ne saboda ba kuɗi ne abin da ni na saka a gaba ba. Duk abin da za ka tafi ka bar legacy, ni shi nake son in bari in 'ya'yana suka taso a kalle ni a ce mahaifinku ya ɗan haɓɓasa a wani abu. Maganan kuma an ganni ina yabon gwamnatin nan, dama tun farko ai ƙorafi ne cewa ne gwamnati ya kamata ta riga ba mu abin da i dace. A yi empowering mutane a Kannywood, a tabbatar da wato an ba su abubuwan da zai taimaki rayuwarsu, jari kenan, ba a riga raba shinkafa ko a ba da wasu abubuwa ba. To mutane sai suka yi misquoting ina, sun ɗauka I'm not criticizing gwamnati lokacin. I'm criticizing the way gwamnati ke yi wa Kannywood industry abu is very wrong. Sai aka kira ni aka ce mun, to wani mun ji kayi ta bayanai, you have said kaza kaza. In kana da buƙatar a yi gyaran nan, me yasa kai baka zo ba? Sai dai ku tsaya a bayan fage ku riga criticizing gwamnati, gwamnati ba ta yi kaza ba, gwamnati menene blueprint ɗinka? So locally muka je muka zauna, Dauda, Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya kira ni, ya haɗa ni muka zauna, aka yi kwamiti, aka ce to shikenan, APC sun saurari maganganunka, sun yadda akwai gyara, ya za a yi a yi gyara? So da na zauna sai na ga abubuwan da aka taho da shi kuma aka ce mu kawo industry abubuwa ne da za su iya kawo ci gaba. So ina ganin dan na zo ne magana na ce gwamnati ta saurare ni, kuma na fahimci an mun bayani akan wasu abubuwa da da duhu ban fahimce su ba a gwamnati. Ban jin ne laifin da ya kamata a ce kawai kuɗi aka bani na zo nake ta wannan surutun.
Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka soki 'yan uwanka musamman a masana'antar Kannywood. Yanzu kuma ka ce ka fahimci abin da ake ciki. Yanzu mu ni ka fahimtar da ni.
An fahimtar da ke in what sense?
In why I should vote for the gwamnati.
Ki gane, ni abin da na yarda da shi shine idan ni na fahimci abu aka yi min bayani, ba lalle ke in na yi ki fahimta ba. Wannan shine yasa ake samun jam'iyyu da yawa. Akwai NDC, akwai ADC, akwai PDP, akwai APC. Policies ɗinsu da manifestonsu shi zai determine. Ba lalle dukkan manifeston Tinubu wani wadda bai ra'ayin sai ce zai zaɓe shi ba. An bana ɗaya daga cikin mutanen da zan ce dole abin da ni nake so ko ni na ga yayi min dole sai ka yi. Ka duba abin da nake faɗi, ka fahimci abu, ka yi wa abu adalci. Kada ka zagi gwamnati a jahilci, ka fahimci gwamnati tukun sai ka zage ta. Da ni ma ina cikin jahilan da ban fahimci gwamnatin ba. Muke criticizing gwamnati, muke zagi, muke cewa akwai wasu abubuwa. Sai da na zauna aka yi min bayani sai na fahimci kamar mutum ne baka taɓa bashi mulki ba. Zai yi ta faɗin zan gyara abu kaza, zan gyara abu kaza, da ka ɗauka ka bashi sai ka ga ya canza. Sai mutane su ce wannan mutum fa da ba haka yi mana alkawari ba. Issue shine da ya shiga ofis ɗin sai ya fahimci gwamnatin yadda yake kallonta a waje ba haka take operating ba. Saboda haka sai ya yi hukunci da yawa bisa rashin sani wani lokacin. Bayan ya sani, me ya kamata yi?
Shi Musulunci abin da yake so, duk sanda ka jahilci abu, in ka sani ka fito ka ce mutane da na jahilci abu ne, yanzu na fahimci inda daidan yake.
To yanzu kai ka fito ka yi mana bayani cewa yanzu ka fahimci gwamnatin.
Ni na fahimci gwamnati sosai. Na fahimci akwai policies da yawa ba shugaban ƙasa ne yake ba, akwai zababbun da muka zaɓa daga ƙasa. Shin muna bincikar su me suke yi? Ko in ba a kwashe min number 2 na ƙofar gidana, sai in ɗauki in ce Tinubu ne min laifi?
Ba zai yiwu ba.
Akwai aikin local government chairman, akwai aikin councilor, akwai aikin House of Assembly, akwai aikin House of Representative, akwai aikin senator, akwai aikin gwamna, akwai aikin shugaban ƙasa, akwai aikin ministoci, akwai Is process ne yadda za a bi.
Akwai na vice.
So mutanen Najeriya, akwai mutanen da yawa da suke da bukatan a yi educating ɗinsu akan ita kanta gwamnati ya take operating. In ka ce Tinubu ya zalunce ka, fine, bai kyautata ba. Shin amma kuɗin jihar ka yana zuwa? Grant ɗinka every month ba a taɓa riƙe shi an ce yau saboda Tinubu ya ce wani ba ɗan jam'iyya ta ba ne, ba zan baki grant ba. Ana ba wa kowane jiha grant a Najeriya. Kowane jiha tana da House of Representative da Senate House. Wa'annan mutanen an zaɓe su ne saboda su wakilci mutane. Idan shugaban ƙasa ya yi policies ɗin da ba zai taimaka wa mutane ba, waɗannan wakilan aikinsu shine su tsaya su gaya wa shugaban ƙasa ba mu yadda ba, al'ummar mu ne suka zaɓe mu saboda mu zo mu kare interest ɗinsu. To duk baka caji waɗannan mutanen da ka je ka zaɓa da kansu ba, sai bifa dan ya ce ne understanding Tinubu yana ƙoƙari sai ka zage shi. To wa'annan mutanen kuma da ka zaɓa fa, su ka taɓa zama ka tambaye su in kuka je Abuja aikin me kuke yi? Shin abin da muka tura ku wakilci, in za a ciyo bashi kuna zuwa ku tambaye mu, shugaban ƙasa ya ce za mu ciyo bashi, shin kuna mu yarje masa ya karɓa? Suna zuwa su tambaye mu? Ba sa zuwa. Saboda haka in suka wakilce mu har suka ce wa shugaban ƙasa je ka ciyo bashi, to bai kamata mu blaming shugaban ƙasa ba, sai mu blaming waɗanda muka tura su wakilce mu a Abuja, mu questioning ɗinsu, mu ce me isa kuke sa hannu ku yarje mana a abin da mu ba mu yarje a yi ba?
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ka yi tsokaci akan shugabancin da aka ba wa MD Ali Nuhu.
Na'am.
A matsayinka na babba, a matsayinka na darakta, a matsayinka na ɗaya daga cikin yanzu daraktoci na ƙungiyar Rarara. Me kai za ka yi don ka ga cewa wannan masana'antar ka yi abin da ya fi wanda shi yake tunani ya yi ko kuma ya yi?
To, ko da farko da na je na yi program, ina jin bai fahimce da bane. Amma maybe Ubangiji yana son I should clear things off, shi yasa na ƙara samun chances ɗin da I will say my mind. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun arewacin Najeriya, ina faɗi kuma kullum zan ƙara faɗi, shine idan naka ya samu zai ta faɗa muku ku yi haƙuri, lokaci ne, wannan abun akwai matsaltsalu akai waye, har lokacinsa zai ƙare a wannan kujerar. Idan lokacinsa ya ƙare, sannan zai gane akwai abubuwa da yawa da ya dace a yi. MD akwai maganganu da ya faɗi na mutanenmu ba sa son su yi applying abu mutanen. To dama amfanin ka je guri ai ka educating mutanen ka ne. Kaga wane da wane, ku zo ga yadda ake abin nan, bari in gaya muku yadda ake ku ba haka yan kudu suke yi. Ku je ga yadda ake yi, ku je ku koya, ku zo ku kawo min, ni zan taimaka in processing abin in yi. Wannan shi muke da buƙata. Ni ba ƙiya nake masa ba. I'm one of the mutane da Ali in ina da wani abin da ya rufe min kai, I can clearly in kira shi in tambaye shi in ce masa kaza. He's just like a brother to me. Why will I in challenging ɗinsa saboda me? Saboda ya samu kujera? Kujerar na ai mu aka bai wa Kannywood gaba ɗaya, ba shi kaɗai aka bai wa ba. Idan kujeran Ali ya failing, entirely Kannywood industry ne ya failing, ba Ali shi kaɗai ya failing ba. Saboda haka mu da muke ƙoƙarin ba bambaɗanci muke masa ba, muke ƙoƙarin mu ce okay, wani akwai gyara a guri kaza ko za a iya yin abu gyara a guri kaza. Ba muna yi ba ne saboda ba mu san sa. Muna yi ne saboda he should look at wannan angle ɗin, saboda time is running. Shekarun yanzu za su ƙare. In suka ƙare, nasu ya zo ba zai yi tunanin mu ba mu samu an mana 100% kamar Buhari ne. Shi yasa I always, ni nake faɗi personally, babu yadda za a yi ɗan kudu mu mu shekara 8 muna shugabancin Najeriya. Ɗan Legas ya karɓa ya zo zai yi shugabancin shekara 8, ka ce lalle sai ya so Kano sama da yadda zai so Legas is wrong. Ku da kuka yi shekara 8, me kuka yi wa mutanen ku? Buhari, almost 85% na wannan na administration ɗin Buhari 'yan arewa ne. Me suka yi? Ministoci nawa aka yi? Masu wannan ragamar mulki nawa aka yi? Me suka yi wa arewa? Yanzu kun yi shekara 8 kun lalata mana 8 good years.
Buhari has been complaining, ya faɗi akan akwai mutane a gwamnatinsa da suka riga sabotaging ɗinsa. Mun ga yadda aka riga kama wasu ministoci da suka sauka. Duk ɗan arewa fa baya complaining akan wannan, amma zai iya zuwa ya complaining akan yarinya ta yi bidiyon tsirara, ya yi sati 3 yana complaining, amma ba zai iya zuwa ya yi tunanin waɗannan mutanen da muke ba wa amana su tafi, shin su ne mana abin da ya dace? Tinubu is here. Dama we should expect sai ya tuna da gida kafin ya tuna da kowa. Wannan is normal, saboda mutanensa za su tambaye shi su ce masa, da ka je me kai mana? Mu namu in muka ce me suka yi, cewa suke yi ba mu san kanmu ba ne, shi yasa ba su yi ba. Shi ya san kansa, ai Lagos ba su zaɓe shi ba, amma he still go back to Lagos yana yi musu abin da ya dace. He's not overlooking sun ƙi shi a lokacin. He's seeing future na Lagos, ba wai abin da suka yi mishi jiya ba. Zai they will regret one day su tabbatar da rashin zaɓensa da ba su yi ba, ba su kyautata wa kansu ba. Amma namu nawa muka bai wa vote ɗin, muka bai wa jinin mu gaba ɗaya, aka zo aka hau mulkin, aka yi shekara 8, me aka yi wa mutanen arewa?
Me aka yi wa mutanen arewa? Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ka bani amsa, amma baka gama ba.
Na'am.
Na ce da kai ne a matsayin Ali Nuhu, wace irin gyara za ka fara yi musamman a masana'antar Kannywood?
To, abu na farko, 2014 da muka tafi India da Ali, we are opportune da muka je makarantar, even though late ya zo makarantar, sai da muka yi kusan, ina jin, almost sati ɗaya ko sati 2 tukun shi ya zo Alin, I could not remember. Amma dai mun riga shi tafiya. So lokacin da muka je mun ɗauki wani short film a makarantar, sai malamin da zai ɗauke mu lecture ranar sai ya shigo aji, sai ya ce mana shi da ya je zauna ya preview clips ɗinmu, ya fahimci we are filmmakers. Kuma ya tambaye mu question, sai ya ga we are running at the same speed da yake running. Sai ce to ai ba mu ma da aji a makarantar su, ko da digiri muka zo yi, mu ɗin nan nan ba mu da aji, saboda mu already mun san yadda ake yin film. Ya ce to me ya kawo mu? Sai muka ce mun zo ne mu koyi wani abin da watakila ba. Ya ce ai to kun iya. Ya ce to bari mu ba ku shawara, da only abin da ku kuke liking shine ba kwa kai fina-finan ku festivals na ƙasar waje, kuma festivals ɗin nan a nan ake samun sponsors, a nan ake samun mutanen da za su iya investing a films ɗinku, su yi recognizing industry ku, su ga ƙoƙarin da kuke da shi, har su zo su saka kuɗi a ciki. Ku koma gida, ku gwamnatin nan da ta ba ku, ta turo ku, ku faɗa mata kuna da buƙatar jarin da za ku iya yin fim ɗin da za ku kai festival. Wannan fa Ali is part of wannan tafiya. In ni ne na samu wannan matsayin, ba zan yi shekara 2 ba, I'm telling you, sai na tabbatar da fina-finan Kannywood kaso 10 ko kaso 5 sun tafi festivals na duniya gaba ɗaya. Saboda shi ya san festivals ɗin da ake na duniya, kuma yana da hanyar da zai iya ɗaukan fina-finan mu ya kai su festivals, ko ya sa a yi fina-finan da they can meet up wa'annan abubuwan da criteria da ake da buƙata a festivals. Ko fim uku huɗu ne suka tafi festivals suka yi scaling through, at least industry will be noticed. Mutanen da can come and invest a nan. Film sai da funding, ba mu da funding a nan. Mu sana'ar mu ma ita ce sana'ar da har yanzu mutanen mu ba su karɓe ta matsayin sana'a ba. In kana yi, abin da ake ɗauka mutumin banza ne kai, ba ɗan iska ne kawai kai. So idan muka samu funding daga waje, yau aka ce muna iya siyan gidaje a duk inda wani ɗan kasuwa zai siya, muna iya investing a kowane business da ɗan kasuwa zai iya investing. A lokacin za a manta mu 'yan iska ne, yanzu za mu zama mutanen kirki. Saboda matsalar wannan ɗinmu, al'ummarmu shine in kana da kuɗi ba a ganin yadda kake yi. Amma in talaka ne kai, ko mai nema ne, dan talaka ne, to a sannan ake iya gane iskancinka gaba ɗaya, a ce kai mutumin banza ne. To idan na zama ni, Allah ya bani dama na zama, abin da zan fara yi shine zan fara kaɗa ƙeyar producers ɗin da suke da ƙoƙarin producing film. Muna da producers da suke investing 20 to 30 million naira. Ana iya yin film a kashe dala 2,000 a kai shi festival ya karɓi kuɗin da zai karɓa. Akwai film ɗin da Paranormal Activity $7,000 aka kashe, ya kawo wajen $193 million. So kin ga ashe festival yana taimakawa ƙananan fina-finai wajen a iya sanin su a duniya. Akwai fim Timbuktu, na African film ne, amma ya tafi festivals, daga nan aka ɗauke shi aka kai shi cinemas aka kalla, kusan 10 million US dollars ya tara. To think of a samu fim ɗin Kannywood da wani studio za ta gani a festival su ce, "Okay, ku ba mu right ɗin da za mu yi subtitle, za mu je mu nuna a garinmu," a ce akalla an dawo da dala miliyan 1. Daga lokacin abubuwa za su canza.
Ko 500 ne.
Ko dala 500,000. So if I am yau na zama MD, that's the only abin da zan yi wa Kannywood shine ku tafi festival, ku daina yin fim kuna ɗora a YouTube kawai, ku je mu ga me za mu iya dawowa da shi gida. Wannan shine abin da zan yi.
An ce ka samu matsala da jarumarka wacce kuke fitowa a A Amaryar TikTok. Menene gaskiyar magana?
To gaskiya, ko da ko mun samu matsala, ban jin matsala ne da zai sa ba za mu ci gaba da abin da muke yi ba. Kawai dai ni ina ganin is high time na tsaye da series ɗin Amaryar TikTok, saboda I have given all I have. Kuma I don't want to like in yi pushing abin lalle mutane sai sun karɓa saboda kawai ina samun dollars, bari in yi wa YouTube ɗin dole. Ba ni so. Ina son Amaryar TikTok in gama shi with respect as a masterpiece. Nan da shekaru da yawa wani zai iya kallo na ya ce, "Na taɓa kallon series ɗinka a baya, yayi kyau." Is better da kuma ya dawo ya ce, "Ai da kuna abin kirki, yanzu hauka kuka dawo kuna yi." I don't want to be part of wannan chain ɗin gaskiya.
Na gane. Daga jihar Borno ka zo. Sannan jihar Borno yana ɗaya daga cikin garurrukan da suka zama very affected, musamman when it comes to insecurity.
Gaskiya ne.
Wani irin gudunmawa a matsayinka na filmmaker ka kawo?
To, gudunmawa da zan ce bai wuci na addu'a ba, sabida kusan almost 95% of producers ɗinmu yanzu mu ƙoƙari muke yi ya za a yi capital ɗin mai tsaya da ƙafafuwarsa ma, bare ka ce za ka kai ga ka taimaka wani. Kowa ya sani YouTube nawa yake bayarwa. In ka ɗauki buƙatun rayuwarka, makarantun yaranka da issues na family da waye, kai ma baka iya ka fitar da kanka daga cikin matsalar, bare har ka hango wani ka ce za ka yi ba. Kuma ɗaya daga cikin local government ɗin da ake rigiman Maiduguri da is yake da rigingimu da yawa, local government ɗina ne. So I am part of, dole ina da 'yan uwa, ina da mutane da yawa waɗanda za su kira su ce, "Taimaka mun wane wannan, you can do it." Ba za ka gama da family ka kafin ka je wani family ba. We have a lot of families da sai ka yi handling ɗinsu kafin ka je. So I'm doing all I can, the little I have. Ina ƙoƙari da 'yan uwana da abokan arziki mu ɗan sharing wannan waɗanda na san su. Kuma in ƙoƙarin riƙe na family, saboda ba zan ƙyale na kuma in je in ce zan wannan ba.
A matsayinka na darakta, wace irin matsala ne daraktoci suke facing, musamman a ɓangaren directing? Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa.
To, gaskiya ɗaya daga cikin matsaloli da ni na sani daraktoci suke facing shine rashin capital. Fim ba zai yi kyau ba, ina faɗi kullum. Fim, in kika ga fim ya je matsayin da zai je, sai an samu daraktoci sun fara investing huge amount of money a cikin fim. Saboda da only mutumin da bai da bias a harkar fim entirely director ne. Amma bayan director, kowane mutumin da zai zo ya saka kuɗi a fim, abin da yake fara duba shine nawa zan samu in return. Mu kuma passion ke driving ɗinmu, mu ga me za mu yi wadda duniya za ta gani mu bar legacy. So wannan akwai bambanci between director da kowane irin mutumin da yake shirya fim, musamman producers. Idan kika yi la'akari, ba wai sai nan ba, fina-finai na duniya da suka karɓu sun karɓu ne. Yanzu Hollywood da kike kallo, 95% of Hollywood yanzu daraktoci ke ɗaukan fim, nauyin fim. Su ne producers ɗin, su ne executive producers ɗin. So suna grooming best directors da za su zo. In mutum ya ga akwai potential, zai iya sa kuɗi akan wannan. Creativity yake dubawa, ba investment ɗin yake dubawa ba. To kuma in ba ka dubi creativity ba, investment ɗin zai zo ya lalace daga baya. So the only abin da daraktoci suke da buƙata a Kannywood shine capital. One of the people da na sani suke da wato ƙoƙarin fito da abubuwa da na bajinta, saboda darakta ne. Yanzu let's take example na Aminu Saira. Shi yana setting, Aminu Saira ya sha setting record a abubuwa. Reason din shine he sees creativity sama da investment din. Amma da ya dage creativity, yanzu ma gashi ya dawo da investment din ba. He's one of the leading mutane da yake samun kuɗi a industry nan, a harkar YouTube da gidan TV da waye. So creativity sa ne ya jawo investment din. Da ba a cusa creativity ba, da ba a samu ba. So abinda daraktoci suke da buƙata a Kannywood shine su samu jarin da za su iya producing film da kansu. Saboda producers ɗin mu riba suke so. Riba kuma kullum a matsayinka na mutumin da kake harkar kirkira, ba kullum kake da buƙatar riba ba. Wani lokacin legacy kake da buƙatar ka bari. Ba wai kuɗi ba, kai abin da al'umma za su ƙaru su amfana, a riga ƙoƙarin ana faɗa maka kayi abin bajinta. Yana ɗaya daga cikin abin da darakta yake son ya bari a baya.
Waye mentor ɗinka a Kannywood?
Mentor na a Kannywood, Ali Nuhu. You'll be surprised. He's my mentor.
No, No.
Yeah, he's my mentor. I look at him in so many abu.
Na faɗa ne wannan not because ina son in shirya da Ali Nuhu.
Kuna faɗa kenan?
A'a, ina nufin wai ko in masa, akwai abubuwan da ake yi na abubuwan da yake dami na a Kannywood na bambadanci. To, it's not part of it. I'm just saying that direct from my heart. In gobe abin da ba daidai ba, ni I will be the first person na fito in ce yayi ba daidai ba. Amma all I know shine consistency Ali Nuhu ya sa na ce ni shine mentor na. Ali Nuhu is one person da bai yadda ya zauna lokaci zamani ya ce ya haƙura ba. Ali is one of the actors da ya given his whole life wa industry nan to exist. Saboda haka, if I will look up to anybody a Kannywood, I want to look up to somebody that give all his best saboda industry nan izo na. Dan ba dan su Alin ba, da ba mu zo nan ba wataƙila. Da ba mu samu opportunity mu zo mu yi abin da muke ba. So dole za mu yi recognizing wannan as person da muka zo muka tarar, wanda yi ƙoƙari for 2 decades Ali yake yin abu guda ɗaya. He's been consistent. Babu shekara da zaka zo ba ga Ali ya kama wani fim ɗin. Ko da ana ta rigingimu, yara sun fito, sai kin ga ya kama wani reshen, an yi ta kokuwa da shi, bai yadda an bar shi out of screen ba. Wannan I appreciate wannan, kuma I see up to him in zama kamar shi a industry nan lokacin da shekaru na za su kai nashi.
To, masha Allah. Kwanakin baya na ga ka fara wani series inda aka ga fiskokin tsofaffin jarumai. Mutane suka yi ta surutu on social media. An dawo da tsofaffin jarumai, a'a, ba su zauna gidajen mazajensu ba, ai duk sun dawo. Me yasa ka zaɓa ka yi aiki da tsofaffi bayan ga sababbin jini? Me ya faru?
So Na zaɓa saboda discipline da tsaffin jaruman nan suke da shi har yanzu na yanzu ba su kai fingerprint ɗinsu ba. Those are people da suka zo suka yi acting ɗinsu not because they want to earn money, but because passion ne driving ɗinsu suka riga yin waɗannan abubuwa. So I cannot just sit back saboda kawai mutanen gari suna ganin wai ba su zaman aure. Yawancin masu fitowa su ce ba su zaman auren nan, a gidajensu akwai yayyinsu zawarawa. Ai ba yan Kano ne kaɗai ake saki ba. Rate of saki a arewa is one of the most abun da kowa ya sani, yau da gobe kullum ana yi. Shi kenan, saboda ta taɓa yin sana'a, ta rabu da mijinta, sai ta ƙi dawowa ta ci gaba da sana'ar ta. San kake ka ganta ta je ta kama ɗaki tana zaune a Sabon Gari, tukunna za ka gane tana da buƙata a taimaka mata. Wa'annan, these are people da suka ba mu gudunmawa lokacin da jini a jikinsu. Yanzu ƙarfinsu ya zo ƙarewa, suna da 'ya'ya wasu, wasu suna da iyaye suke ɗaukar responsibility iyayensu. The only way we can help them shine abin da suka iya, mu ɗauko su su zo su yi abin da suka iya, mu biya su. In ka ce za ka ba su kyauta yau, kyauta jibi, Za ka gaji.
Za ma ka gaji.
Amma in suka dawo, Allah ya taimake su, suka fara yi, Ana biyan su, at least they can be able to keep families alive.
ana biyan su.
Wata mijinta mutuwa yayi ma, wata kuma a sakin gaba ɗaya, in ka bincika ga mazajen ne ba su da kirki, kamar yadda suka saki yayun wasu daga cikin waɗanda suke ƙorafin nan, haka su ma suka yi undergoing wannan abu. So I see no reason, ga ɗan uwana na san shi, ya sani yana wahala, ga wata da ban sani ba yanzu ta zo, sai in miƙo hannu in jawo wannan da na sani, in ɗauki wannan. I don't think it's nice. Gaskiya ne, I'm not part of wannan.
To, za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Yawanci idan muka tattauna muna ba da dama masu kallon mu za su yi tambaya. Mutum ɗaya zuwa biyu insha Allah zai yi mana tambaya. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Naziru. Tambayar da zan yi darakta shine, kun ɗauko tallan Bola Ahmed Tinubu. Cancanta ne yasa kuka ɗauko shi, ko kuma kasuwar buƙata ce kamar yadda sauran a cikin 'yan uwanku kuke yi?
To, gaskiya ba kasuwanci ne ya sa muka ɗauko Bola Ahmed Tinubu ba. A koda yaushe kakan duba idan an ce ga 'yan takarkaru, kakan duba a cikinsu wane ne gwara-gwara, don duk ɗaya suke. Duk ɗaya suke. From 2000 to date, from 1999 to date, duk waɗannan mutanen da ke kallo su ne a gwamnatin Najeriya. Kuma kowannen su ya samu dama a ciki. Baka gyara ba shekaran jiya, sai yau kake gaya min zaka gyara yau? Yau ɗin ma buƙata ce ta saka zaka gyara. Kake son ka gyara, amma inda kana da buƙatar gyarawa last 20 or 16 years back kuna cikin gwamnati, ya kamata a ce kun gyara wannan matsalar da muke fama da shi yau. So kowannensu ya gwada. Kuma ni a zuciyana, da in ɗauki wa'yancan mutum biyun na gefe, magana gaskiya har cikin raina, gwara in koma in zaɓi Tinubu, saboda ina da dalilai biyu zuwa uku. Amma dai wannan shine kawai dalili na farko. Ba da cikinsu su uku, Gwara-gwara ni a wajena Tinubu ne, saboda kowannensu a ciki ya faɗi ya ce zai cire subsidy. Babu wanda bai ce zai cire subsidy a cikinsu ba. Ba subsidy muke kuka yau ba? To duka 'yan takarkarin nan da suka tsaya sun yi alkawari in suka hau gwamnati sai sun cire subsidy. Wataƙila na Tinubu ne da ya fara ake korafi, amma in suka zo ba wanda zai cire a cikinsu, na sani.
Haka. Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Jafar Adam. Yanzu ka misali kana da ra'ayin siyasa, yanzu idan yankin ka suka ce ka fito siyasa, shin za ka fito musu?
A'a, ai babu abin da zai haɗa da ni. Jarumi ne kuma darakta ne na fim. In ma zan yi siyasa, sai dai in fito a fim ne siyasa, amma a gaske bani da buƙatarsa.
Me yasa?
Hmm?
Me yasa?
Ina da dalilai biyu zuwa uku. Yanayin politics na Najeriya, ni ban ga dalili da isa zan sa kaina a ciki ba, saboda da waɗanda ake jagoranta da wanda shi zai jagoranci mutanen ba su da mission ko vision na akwai inda za a. Kuma ban san in je in tsaya gaban Allah gaskiya da tarin mutane, ni I don't like it. Ina son tafi da iya abin da na tara.
To, bismillah.
Assalamu alaikum. Ni sunana Hajjo Ismail Kabuga. Yanzu kaman ku celebrity, wani a cikin TikTok ko a cikin wannan Facebook haka, izo i kafa hotonka haka kawai, ba kai masa komai ba, ya zage ka tatas. Idan ya yi maka wannan zagin ka ci karo da shi ka gani, ya kake ji a cikin ranka?
To, ni abin da na la'akari da shi kawai guda ɗaya ne. Wani ba zai ɗauko depression na damunsa ya zo ya ƙare a kaina ko ya faɗa da matarsa. I don't think ina da lokacin da zan mayar masa da amsa, saboda na farko kana rayuwarka, ina tawa. A ajiye maganan jarunta a gefe. Ni ban da ra'ayi, ni ba ɗan adam ba ne, ni ba zan yi kuskure na yi daidai ba? Ko kawai dan ina actor, gwamnan garinka ya yi decamping ya koma APC, baka zage shi ba saboda yana da 'yan sanda da DSS. Sai ni ne dan na ce okay, yau na yi ra'ayi na ga ya kamata in koma APC, sai ka kallon a matsayin Ahmad Bifa. Da in na fito na ce maka dole sai ka zaɓa, sai ka ce a ƙarya kake wani, ina da ra'ayi na. Amma cewa ne ni na ga abu, sai ka banni a fahimta ta, kai mun hukunci a kai. Amma ba ka zo ka zagan, ka zagi iyayena, ka zagi kakata, ka zagi kakana, ka zagi ƴaƴana, ka zage ni ni kaina, na me? In muka tsaya gaban Allah, me hujjarka? To amma na fahimci wasu suna da damuwa. Akwai waɗanda depression yana damun su da yawa, so they don't know where to dump matsalolinsu. In suka ganka sai ka ji mutum da ka ji mutum yayi zagi, tarbiyyar gidansa yake bayarwa, saboda irin fa masu zagin nan su ne fa suka riga ɗaukan hotunan yarinya suna yawo da shi, ta yi kuskure, ba za su rufa mata asiri ba. To duk wanda zai ɗauki hoton tsiraicin wata ya yawo don kuma ya zage ka, menene?
Babu.
So I don't wannan.
Yanzu mun zo ƙarshe, amma a matsayinka na darakta, na ɗan siyasa, muna so ka ba wa al'umma shawara, musamman a zamanin da muke ciki. Ina so ka ba mu shawara da mu waɗanda muke nan zaune da waɗanda suke kallon mu a gida.
To, shawara na farko da zan bayar shine ya kamata al'umman Arewa su sani matsalolinsu ba wani ƙabila ba ne, su ne matsalolin kansu. Muna yau tun daga 1999 zuwa yanzu a arewacin Najeriya matsalar mu guda ɗaya ce. Kuma haka kullum muke tattauna matsalar, bai canza ba. Abin da nake bada shawara shine idan abu ya kasa gyaruwa, ba zagi za ku yi daga waje ba, sai ku yi ƙoƙari ku shiga cikin abin kamar yadda muka ga 'yan kudu suke yi, ku shiga ciki, ku nemo jam'iyya in kuna ganin jam'iyyar take kai ba ta daidai ba, ko a'a, ku matasan ku shiga. Lokacin da duk waɗannan mutanen suka yi shugabancin Najeriya sa'anninmu ne, 'yan shekara 40, 30 da wani abu ne. Me ya canza yau? In fact, mun ma fi su wayo yanzu. So ina ganin shawarar da zan bayar, mu tashi tsaye mu gyara abunmu, mu daina korafi ko zagi a social media. It's time mu tashi mu ce muna son mu gyara Arewa, mu gyara ta. Shine shawara ta.
Mun gode sosai. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma mu haɗu a mako mai zuwa. Assalamu alaikum. Director, ka san idan muka gama akan sa mana hannu.
Na'am. Ah, to.
Ka yi mana signing.
Shaidan na zo kenan ko?
Shaida.
To, ina ganin bari in zaɓi nan ismo.
Yawwa.
A nan ne.
To, mun gode sosai.
To, ni ma na gode.
Thank you for coming.
Thank you very much.
Eh, a aiko min shinkafa. Mun gode sosai.
Ayalla. Hey.
Za a aiko min shinkafa na Kaduna. To jama'a, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma in kun ji daɗin wannan program ɗin, ku rubuta mana a comment section. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.